Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwanmu ‘yan Nijar, ‘yan uwanmu ‘yan Najeriya. Haka dai kullum muke faɗa. Yau saƙona zuwa gare ku ‘yan Nijar da ‘yan Najeriya a wannan rana, ranan Idi da aka yi a Nijar na ƙaramar sallah na sallar Ramadan, ƙarshen Idil Fitr. Muna muku fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ibadunmu karɓaɓɓu ne gaba ɗaya. Wannan rana ce ta farin ciki ga 'ya'yan Nijar. Gobewar haka rana ce ta farin ciki ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya ta Idil Fitr. Amma kuma sai muka waye gari da wani mummunan abu tsakanin Nijar da Najeriya. Ba mu san ba wa zai zame wa maslaha a rayuwarsa abin da yake faruwa tsakanin Nijar da Najeriya. 'Yan uwana 'yan Nijar, 'yan uwana 'yan Najeriya, kira gare mu gaba ɗaya. Farko dai na ƙaddama muku barka da sallah, barka da samun baki, barka da ganin wannan lokaci mai albarka lil jami'al muslimin. 'Yan uwana, hal ya yi daidai da mu ranan Idi, ranan farin cikin musulmi, a waye gari muna zagin junanmu, muna cin mutuncin junanmu? Ila mata za mu zauna a wannan halin? Har yaushe ne za mu zama mutane uƙala, masu hankali, masu fahimta? Wata irin rayuwa ce muke so mu yi a rayuwarmu tsakanin Nijar da Najeriya? Wannan abubuwan da yake faruwa abubuwa ne aziman jiddan, kuma muna baiwa muƙiyanmu dama, muna baiwa muƙiyanmu dama. Da Nijar da Najeriya ba wani mutum da zai nuna fifiko akan ɗan uwan shi illa jahili. Talakan Najeriya ne yake cikin wata ni'ima da jin daɗi, ko talakan Nijar yake cikin ni'ima da jin daɗi wadda har zai nuna wata afadaliyya akan ɗan uwan shi? Kai kana cikin wahala, wannan shi ma yana cikin wahala irin tashi, amma kuma a ce mun waye gari yau muna cin mutuncin junanmu, wannan abun gaskiyar magana in an bibiya akwai jahilci a cikin shi. Awwalan in fara da al'ummar Nijar. Yau ɗan Nijar kana cikin wata barazana ta samuwarka, ana maka barazanar rayuwarka. A kai ɗan ƙasa ne cikakke, ɗan Nijar ne kai, kana da 'yanci. A halin da muke ciki a yanzu, hal abin farin cikinmu ne a wannan idin da addu'o'in da muka yi da ibadar da muka yi don mu zauna lafiya, don mu ci gaba, a ce har mun damu da wasu mawaƙa wai saboda farin cikin idi? Ko kamata mu koma zuwa ga Allah akan yadda muke cikin mu 'yan Nijar muke cikin barazana gaba ɗayan Nijar? Ko kun manta barazanar Turawa suka yi wa ƙasan? Kun manta a gabar da muke ciki? Kun manta barazanar da take kanmu akan wujudinmu, akan 'yancinmu, akan rayuwarmu, akan cigabanmu? Haba 'yan uwana, ina hankalinku ya tafi? Ina masu hankalin matasanmu? A yanzu a ce har akwai sauran dama wai za ka haɗa wasan sallah ko ka gayyato fulan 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 fulan. Ya kamata mu dinga yi muna dubawa, mu dinga yi muna taunawa. Bari ɗan koma kaɗan zuwa ga 'yan Najeriya. Yanzu a halin da Najeriya take ciki, a shekaran jiya zuwa jiya mutum nawa aka kashe a Najeriya? Ashe ɗan Najeriya har zai iya tunani a yanzu ya je wani farin ciki a wata ƙasa akan halin da ƙasar shi take ciki, idan shi ya san ƙimar al'ummar shi da darajar mutanensa? Ya kamata da mu 'yan Nijar da ku 'yan Najeriya, kowa ya yi ta kan shi, kowa ya ji da bala'in da ke gidansa. La Najeriya tana cikin kwanciyar hankali, wala tana cikin jin daɗi, wala talakawan Najeriya suna cikin jin daɗi, wala talakawan Nijar suna cikin jin daɗi.
La da wala da, kulluna, kowa masa'ib ɗinmu ya ishe mu. Amma a ce wai saboda wasu mawaƙa ko wani mawaƙi ko kuma wasan sallah, duk shekara sai an fiddo mana irin wannan fitintunin. Ashe ba za mu zama masu hankali ba? Idan wannan shekara an tsira an ga akwai problem, akwai matsala, hal akwai sauran wani ɗan Nijar cikakke mai hankali, mai nazari, mai tunani ya sake koma cikin irin wannan fitinar? Bari in bi abin daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, yadda zan tasa matasan Nijar daga barci. Kai ɗan Nijar da ka gayyato 'yan Najeriya zuwa Nijar, hal farin cikinka da gurinka ya cika a zagi 'yan ƙasarka, a zagi gwamnatinka, a wulaƙanta al'ummarka ya yi maka daidai? Ko da an yi maka wasan, aka ce gwamnatinka gwamnatin banza ce, mutsiyata ne, aka ce uwayenka 'yan Nijar banzaye ne, ba su da hankali, ku matalauta ne. Wannan kaɗai bai ishe ka ya zame maka izina, bai zame maka wa'azi? Wani wasa ne kake so a zo a yi maka? Wani farin ciki kake so a saka maka? Wani saƙo kake so ka isar wa 'yan Nijar? Kai ɗan Nijar da kake gurin har sai ka ɗauko wani mawaƙi daga Najeriya ya zo yi maka waƙa. An ce ku 'yan Nijar, ku mawaƙan Nijar, ba ku da daraja, kowane banza wohi a cikin ƙasar Najeriya. Wannan raddin 'yan Najeriya suke yi muku, ku 'yan Nijar, ƙalubale ne suke jefa muku. Aka ce ku mawaƙan Nijar, kuna da mawaƙa 'yan Nijar? To mawaƙanku ba su da darajar da za su ga kowane irin banzan ma'aikaci ne a Najeriya, ko da wani irin banza wohi ne, ba ku da ƙima da za ku gan shi. 'Yan uwanmu 'yan Najeriya suka yi muku gori, suka ce muku ku kuma mawaƙansu in sun zo, shugaban ƙasarku yana karkarwa zai yi foto da su. Me za ku ce a wannan wurin? Ya kamata ya zame muku izina, 'yan Nijar. Ba muna fura wutar fitina ba, muna so ku yi hankali ne. Ku san su wane ne wa'innan mutanen, me suka ɗauke ku? Ashe ba ku iya sanin ciwon kanku ba? Haba 'yan uwana 'yan Nijar. Zan dawo zuwa ga abin da mai magana ya yi magana. Ya ce mawaƙan Nijeriya in sun je Najeriya suna fotuna da shugabannin ƙasar Nijar. Saboda haka shugabannin ƙasar Nijar banzaye ne, ba su da ƙimar komai, ba su da darajar komai. Ya ce su kuma a ƙasarsu mawaƙan da mu muke shugabannin suke yin foto da su, su kuma a ƙasarsu ko kansala bai ɗauke su da ƙimar komai ba, ba su da ƙima, banzaye ma sun fi su. Mawaƙan da mu kuma ke wawa mu yi foto da su, shugabannin mu su yi fotuna da su, amma a ƙasarsu, ƙasar Najeriya, kansala bai iya foto da su saboda ba su da darajar da za a yi foto da su. A nan wurin me kuke so ku gane, me kuke so ku fahimta? Hal gwamnatocin Nijar da suke mutunta 'yan Najeriya, suke mutunta mawaƙan Najeriya, ashe kenan sun zama wulaƙantattu a wannan tsarin? Masu hankali nake so su ba mu tafsiri. Ko kuma gwamnatin Najeriya da ta ɗauki 'yan ƙasar Najeriya banzaye ne su, ba su da ƙima da daraja da za su iya zuwa wurin shugabanninsu, ba su da daraja illa a raba musu sadaka, kaman a watsa musu shinkafa, ba su, kamar yadda shi mai magana yake magana. Dan Allah, dan Annabi, ina magana da masu hankali, masu nutsuwa. A haka wa za ka auna wanda ya fi daraja da kima? Gwamnatin da bata nuna girman kai ga kowane bako da ya zo mata, kuma bare 'yan ƙasarta, ko gwamnatin da ta ɗauki 'yan ƙasarta wulaƙantattu ne, ba su da daraja, ba su da mutunci, banza ma ta fi su? Wata gwamnati tafi alkhairi, wata gwamnati tafi albarka? Ya kamata 'yan uwana 'yan Nijar, 'yan uwana 'yan Najeriya, mu san abin da muke ciki. Wannan hayaniya a yanzu bai kamata ba mu yi magana a cikinta. Abin da ya kawo muka yi magana a cikinta, saboda duk ɗan halal, duk ɗa in ya aihu, in aka taɓa uban shi zai ji ciwo. Duk ɗa in ya aihu, in aka zagi uwar shi zai ji zafi. Saboda zagin da aka yi mana da wulaƙancin da aka yi gwamnatin, gaskiyar magana ya yi mana ciwo ƙwarai, kuma mun ji zafi, kuma ranmu ya ɓaci.
Kuma mun yi Allah wadai da wanda ya zage mu, amma mun san wanda ya zagin ba ƙaramin aikin shi ba ne. Dama wannan shine darajar su, wannan shine asalin cikakken ɗan ƙasa, cikakken ɗan Najeriya ya wulaƙanta ɗan Nijar. Ba mu san dalilin da yasa ba. Waye wa ɗan Najeriya, cikakken shi ɗan Najeriya ne, ya wulaƙanta ɗan Nijar, ya ci mutuncin shi? Bar in ba ku wani labari, 'yan uwana matasa 'yan Najeriya. Mu har gobe, har jibi, har gata, wallahi 'yan uwanmu ne ku kuma na jini. Na san shi wanda yake wannan maganan rubbama jahili ne, rubbama bai san tarihi ba. A Najeriya akwai gaggagaggan malamai wanda ake tamaka da su, amma wanda bai sani ba ke ma 'yan Najeriya, wallahi asalinsu gaba ɗayansu 'yan Nijar ne. Akwai manya-manyan masu kuɗi wanda ake tamaka da su a Najeriya, wallahi asalinsu gaba ɗayansu 'yan Nijar ne. Akwai sarakuna, wallahi tallahi asalinsu dukansu 'yan Nijar ne. Akwai gwamnoni, wallahi tallahi asalinsu gaba ɗayansu duka 'yan Nijar ne. Ya kamata ka san da wannan. Zagin al'ummar Nijar kuskure ne gare mu gaba ɗaya, ko kuma ɗan Nijar ya zagi al'ummar Najeriya ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Wani saƙo muke so mu nuna al'ummar mu? Wallahi abin da ya dace da mu, 'yan uwana 'yan Nijar, 'yan uwana 'yan Najeriya, wannan jahilcin da muke ciki ya kamata mu tona rami mu binne shi. Wallahi cin mutuncin da muke wa junanmu ya kai geji, ya kai intaha, ya yawa. Duk bayan wata ɗaya, wata biyu, sai an fiddo fitina wadda za ta zama za ta iya kaiwa ga yaƙi. Haba 'yan uwana 'yan Afirka, haba 'yan uwana 'yan Nijar, haba 'yan uwana 'yan Najeriya. Ba a fin wata 2, wata 3 a social media ɗin sai an hudo wannan fitinar. Wannan maganan wasan sallah, ya kamata ɗan Nijar ka shiga taitayinka. Ku guji fitina, duk abin da zai zama fitina ga al'umma ku kiyaye shi. Bara an yi wannan matsalar, bara waccan an yi wannan matsalar, har yau a sake ta. Kar ku haddasa mana fitina da tafi ƙarfinmu. A duk lokacin da aka zagi ƙasarmu, aka zagi iyayenmu, aka zagi shugabanninmu, wallahi duk inda ɗan Nijar ke sai ya girgiza. Duk inda ɗan Nijar ke sai ya girgiza. Domin ƙasa ba abin banza bace ba, shugaba ba abin banza ba ne ba. Kuma shugabanninmu da suke baiwa al'umma dama, wannan ni ina goyon bayan wannan, ba na ga wani kasawa ko wani ƙasƙanci ga shugaban ƙasa na Général d'armée Abdourahamane Tiani dan ya yi foto da 'yan Najeriya ko 'yan fim da sauransu. Wallahi bana baƙin ciki ne. Abin da nake ɗauka at-tawadu'u, at-tawadu'u, kamar mutum ne ya ƙasƙantar da kanshi, kar ya ɗaga kanshi shi wane ne. Wannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin addinin musulunci yana son al'umma, yana son mutum mai tawadu'u. Wannan ittafaqna ala hada, ma ikhtalafna ala hada. Duk mai hankali ya san wannan. Amma a nan wurin nuna cewan gwamnatin Najeriya tana cin mutuncin 'yan ƙasarta, ba ta ba su kima, ba su ba su daraja, saboda ita ba banza ba ce ba irin gwamnatin Nijar. Wannan ban ɗauke shi ba wani girma ko daraja ko kima, abin da ɗauke shi takabbur. Shi kuma takabbur, in baka sani ba ka sani, a matsayinmu na musulmi wani abu ne abin zargi. Duk wani shugaba bai fi kowa ba. Asalin shugabanci ba jabarutiya ba ne ba, ba wai nuna girman kai ba zai sa a ce kai shugaba ne na ƙwarai ba. Shi ba a nan ake auna shugabanci na ƙwarai ba. Bal ma asasan masu hankali suna awon shugabanni masu ƙasƙantar da kansu, masu daidaituwa da talakawansu. Asalin su ne shugabannin da ya kamata a yaba, kuma su addini ya yaba. Amma baka sani ba ka sani, in akwai jahilci tare da kai, ka sake komawa ka buɗe kwakwalwarka. Mun san ka, mun san wane ne kai, mun san usulin rayuwarka, mun san adawarka da al'ummar Nijar, tsohuwar adawa. Babu wani shugaba a Nijar wanda baka zaga ba, babu wani lattijo, wani mai daraja a Nijar wanda baka zaga ba. Wannan abun zai iya kawo fitina. In an samu jahili ko wawa irinka, kaga fitina sai ta abku. Idan wani ya fito, kai ka zagi shugaban shi, ya zagi shugabanka, Dan Allah dan Annabi, a matsayinka na mai kishin ƙasar ka, me ribanka? Ka zagi shugabana, ka kafa sunan shugabana, ka kawo sunan shugabana ka zazzaga, na ciro foton shugabanka na saka na zage shi. Menene fa'ida a wannan? Wani saƙo kake so ka isar wa shugabanninka? Wata soyayya kake so yanzu idan misali shugabanka yana da kima da daraja, ka sa aka zage shi, ka sa aka la'ance shi, wata riba ka ci? Da wannan nake kira mu gaba ɗayan mu, 'yan uwana 'yan Niger, 'yan uwana 'yan Najeriya, idan har shigar mawaƙan Najeriya za ta iya kawo fitina, idan har shiga mawaƙan Najeriya ƙasar Niger rashin mu ne yasa suke shiga, da rashin darajar ƙasar Niger ne yasa suke shiga, to me zai hana a haƙura da irin wannan tsarin? Idan su mawaƙan Niger sun taso sun zo Najeriya, sun ga za su iya ɗaukar wulaƙancin da za a yi musu da cin mutunci za a yi musu, wannan kuma ruwan mutum ne ya rage. Gwamnati ba ta tura kowa ta ce ya je a wulaƙanta shi, amma wanda ya sa kanshi ya kai kanshi aka ci mutuncin shi aka wulaƙanta shi, nake ga wannan shi ya wa kansa. Amma in har hakan zai iya kawo fitina kullum, ya jama'a, zaman lafiya muke so. Muna so wannan al'ummar Niger, Najeriya su koma asalinsu na fil azal. Amma wallahi wannan lokacin yana cikin matsala. Ban taɓa jin Bayarabe ba ya fito na cin mutuncin 'yan Nijar tun da nake. Ban taɓa jin Inyamuri ba ya fito na cin mutuncin 'yan Nijar tun da nake. Me yasa ku Hausawa ku ne kullum kuke son ku haɗa bala'i da masiba tsakaninku da 'yan Nijar? Me yasa? Menene dalili? Kullum ku Hausawa ku ne kuke ƙoƙari ku nuna darajar ku ta fi darajar 'yan Nijar. Me yasa? Amma kun ban taɓa ji kun ce darajar ku ta fi darajar Yarbawa. Ban taɓa ji kun ce darajar ku ta fi darajar Inyamurai. Ku kullum Hausawa 'yan uwanku na Nijar su ne wulaƙantattu. Me yasa haka? Ya jama'a, me muke so, wani saƙo muke so mu nuna mu kai wa al'umma mu a wannan tsarin da muke ciki? Ya kamata mu sa bala'in da ke gaban mu, mu sa gaba. Ku ga halin da Najeriya take ciki. Ashe yau ɗan Najeriya bai kamata ba ya tashi ya tsaye kishin ƙasar shi? Wallahi ni a tunanina, maimakon a ce za a zo a yi wasan sallah, kamata ku hudo wani abu na kishin ƙasa, na taron da zai shajja al'umma ku akan kare haƙƙin ƙasar ku da kare haƙƙin ku. Ni ga nake ɗan Najeriya da ya san ciwon kanshi, a yau aka gayyace shi zuwa Nijar ya je yi wasa, in dai shi har mutum ne sananne, har yana da kishin al'ummar shi ta arewacin Najeriya, wala zai ce la wallahi, Najeriya tana cikin wani hali, muna cikin juyayen ƴan uwanmu musulmi, ba zan iya zuwa wata ƙasa ba yau a je in yi wasa har in yi farin ciki har in huto in yi rawa a gaban wata al'umma a halin da ƙasata take ciki. Lau a ce muna da dogon tunani, a ce ɗan Nijar a halin da muke ciki, a gabar da aka zo yau ake son a kai wa Nijar farmaki, ake son a katse 'ya'yan Nijar, ake son a lalata ƙasar Nijar. Wallahi nake ga abin mamaki a ce wai ɗan Nijar ya fito wai har ya gayyato wani mawaƙi daga wata ƙasa wai ya zo ya yi mai wasan sallah a cikin ƙasar Nijar. Wani saƙo kake so ka nuna mana saƙon sallah? Wani wasa kake so ka yi? Ya jama'a, ashe ɗan Afirka ba zai hankali ba? Yani mu mun yarda kawai mu baƙaƙe kawai mu san ciwon kanmu haka za mu ƙare. Kawai mu baƙaƙe ne kawai, dabbobi kawai haka? Ya ikhwani, ƙasa tana cikin haɗari. Nijar tana cikin haɗari. Najeriya tana cikin haɗari. Ko ku ba bani Adam ba ne ake kashe mana kullum? Ko ku su 'yan Najeriya kawai shi ke ɗan arewa kawai banza ma ta fi shi kawai a kashe kawai ba komai ba ne ba? Ya ikhwani, menene wannan? Haba jama'a, yanzu fa alƙawari gare mu a gaban mu 'ya'yan Nijar, ana so a kai mana farmaki ko da mun shirya ko da mu shirya ba. Ashe har muke da damar a zo a yi wasan sallah a ƙasar Nijar? Kai, baƙin mutum akwai ban mamaki. Wallahi baƙin mutum ya kai abin ban mamaki. Ko ku kuna ɗaukan ƙasa wasa ne? Ko kuna ɗaukan wannan turawan ba za su iya zuwa su ragargaza muku ƙasa ba? Ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hankali al'umma Nijar, Najeriya, wallahi ku tashi tsaye. Idan muka ci gaba da wannan wautar, muka biya wawayen cikinmu, wallahi za su kai mu su baro mu. Ku tuna ku ga yau 'ya'yan Nijar uwa ɗaya uba ɗaya a je 'yan Najeriya. Amma saboda wannan maganar Mun zo muna cin mutuncin junanmu, mu 'ya'yan Nijar muna wulaƙanta kanmu, da mai daraja da mara daraja, kowa yana zagin kowa, kowa yana wa kowa gori. Ila mata ya jama'a, yaushe za mu yi hankali ne? Ya jama'a, ya kamata mu shiga cikin taitayin mu. Wannan muna taimakawa muƙiyan mu ne fa, da mu 'yan Nijar ɗin da su 'yan Najeriya. Wallahi tallahi muna buɗewa muƙiyanmu ne fa hanya, kamar aikin da ya kamata su yi ne muke yi musu. Ya kamata mu san abin da muke, ya kamata mu san abin da muke yi. Hal ma'agola ɗan Najeriya ya fito ya zagi 'yan Nijar, ɗan Nijar ya fito ya zagi 'yan Najeriya, wannan shine ribar rayuwar mu? Yaushe aka fara wannan aikin? In haka ne social media ta zame wa samarinmu kenan bala'i. In haka ne kenan social media ta zame wa samarinmu tashin hankali kenan. Kenan mu ba ta zame mana alkhairi ba. Kenan mukiyanmu sun ci nasara a kanmu in har za su iya haɗa mu faɗa ta wannan hanya. Ikhwani wa akhawati, Allah tsare mu, Allah kare mu, Allah kuma fahimar da mu gaskiya, mu gane gaskiya gaskiya ce. Allah kuma ya raba mu da sharri, ya nuna mana sharri sharri ne, mu guje shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.